Saboda haka Ashabul Kahfi ba su zamanto mafi ban mamaki daga cikin ayoyin Allah ba, ban ɗaya ne daga cikin abubuwan ban mamaki daga cikin ayoyin Allah. Ashabul Kahf, ma'abuta kogo, waɗansu bayin Allah ne da suke kan addinin Annabi Isa. Shi yasa su waɗanda suke kan addinin, suke da'awar kasancewa akan addinin Annabi Isa, Nasara waɗanda suka haɗu da kafiran Makka, su suka ce musu ku je ku tambayi, suka ce musu je su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan labarin waɗansu samari da suka yi bacci suka shiga cikin kogo, ya ba ku labarinsu. Saboda haka suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata, shine daga cikin sababin saukar wannan sura. Allah ya kissanta ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Amma kamar yadda yake a uslubin Alkur'ani, ba littafi ne mai ba da labari kawai ba na tarihi, littafi ne mai shiryarwa ya zuwa ga tafarkin daidai, mai shiryarwa ya zuwa ga gaskiya, mai kiran zukata da hankula da su izina, ba kawai su ji labari ba su kaɗe rigarsu su tashi. A'a, a cikin kowane labari su fitar da aya, su fahimci abin da ke cikinsa na aya, wato shi la'akari, su izina. Sai aka fara ambaton fuskar izina a cikin labarin kafin ma a soma ba da labarin. Na farko dai su an kira su Ashabul Kahf, haka Alkur'ani ya kira su, ma'abuta kogo. Kogon ana nufin kogon da suka shiga ciki suka fake. Abinda kuma kogo shine dukkan wani rami a cikin dutse wanda yake bakinsa babba ne, mai buɗaɗɗen baki. Idan mai tsukakken baki ne, wannan alghar ake ce masa, wanda shigarsa ba shi da kamar yadda kogon Hira yake, wanda duk ya je ya hau Jabalun Nur, zai ga kogon Hira ƙofarsa ba katuwa ba ce, in banda dai yanzu dai saboda yawan zuwan mutane da sauransu, amma ƙofarsa ya ƙanƙanuwa ce. Shi kwa saɓanin Alkahaf, shi ƙatuwar ƙofa ce, za a iya shiga cikin sauƙi. To ishara ne ga kogon da suka kasance a cikinsa. Haka Allah ya kira su Ashabul Kahf. Amma su littattafan Nasara suna kiransu the seven sleepers, wato masu bacci su su bakwai, masu bacci su su bakwai. Amma Alkur'ani shi ya fito musu da wannan suna, wanda yake nuna Alkur'ani tsarinsa daban da tsarin waɗansu littattafai, don ma kar a ce daga can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko. Inda an kira su a cikin Alkur'ani da cewa masu baccin nan bakwai, sai a ce eh, labarin ne ya ji shi ma a cikin littattafan Nasara, shine aka kawo. Sai Allah ya sa musu su, ya kira su da Ashabul Kahf, ma'abuta kogo. Warraqim, arraqim ma'anarsa almarqum, abinda aka rubuta, kitabun marqum, littafi abin rubutawa. To arraqim abinda ake nufi shine rubutun da aka yi. To sai malaman tafsiri suka yi saɓani akan rubutun da inda aka rubuta shi. Suka ce allo ne da aka rubuta sunayensu. Waɗansu kuma suka ce a'a, allo ne da aka rubuta sunayensu da ƙissarsu, saboda sun rubuta ko da wani abu zai faru, waɗansu jama'a duniya idan suka zo suka gani za su san labarinsu, za su san labarin abin da har ya kawo su cikin wannan kogo. To waɗannan samari, kamar yadda kissar tasu za ta zo a cikin littattafan tafsiri, sun an yi ƙoƙari an kakkawo labarukansu a kan cewar sun rayu ne a lokacin a cikin daular Rome. Rome ɗin kuma ta gabas, a Rome a Sharqiyya, ita ce wadda a yayin da daular Rome ta kasu biyu, da ta yamma da ta gabas. Ta yamma capital ɗinta a Rome ita Italy, ta gabas capital ɗinta Constantinople, wanda ita ce Istanbul yanzu. Constantinople ita ce capital ɗinta. To a ƙarƙashin wannan daular suka rayu lokacin ɗaya daga cikin sarakunan da ake ce masa Larabci Daƙayanus, amma da Turanci Decius. Decius ya rayu a shekara ta 248 zuwa 249 Zuwa 251 lokacin ya yi mulkinsa kafin bayyana Annabi Isa. To a zamaninsa su suna kan addinin Annabi Isa. Kun san daular Rum tana kan addinin maguzanci ne, kuma sun yaƙi addinin Kirista. Don hatta wanda ya ba da labarin, wanda ya rubuta littafin labarin, littafin da ya fi komai yalwa wajen tarihin daular Rum, Edward Gibbon, The Rise and Fall of the Roman Empire, yana yaba, yana sukan addinin Kirista, yana ganin addin abin da ya kawo ma Rome ƙarfi maguzanci da suke ciki. Sai da tukuna Constantine shine ya zo ya karɓa addinin Kirista, sannan a wato kusan shekara 300 kenan bayan shekara 300 bayan rasuwar, bayan ɗauke, bayan haihuwar Annabi Isa, kamar yadda suke faɗa. Shi 250 ɗin bayan haihuwar Annabi Isa, ba kafin haihuwarsa ba. To shine suka ta zamanto daula ta Kirista, amma kafin dan daula ce ta maguzanci. To su suna kan addinin Annabi Isa, kuma ana azabtar da duk wanda yake kan addinin Annabi Isa, kuma suna jin tsoron ci gaba da zama a cikin garin zai sa a fitine su har a raba su da addininsu. Saboda haka sai suka yi ƙaura, suka fita, suka bar garin, suka je suka samu kogo suka zauna a cikin garin. To kissarsu ita ce ta zo ta zamanto abun ban mamaki saboda tsawon muddar da suka yi bacci. Don Allah ya bayyana tsawon muddar saboda da suka shiga cikin kogon sun tafi da kuɗaɗensu na zamaninsu, da aka tura, tun da an san da labarinsu, da aka tura a neme su don a kashe su, da aka je sai aka same su a cikin kogo, sai aka ɗauka sun mutu. Sai aka zo aka gaya ma sarki kan cewa sun mutu, sai aka ƙyale su. Yayin da suka farka, ba su tura, da suka farka sun ji tsoron su shiga cikin garin, sai suka ce a samu ɗaya daga cikinsu ya je da 'yan kuɗaɗensu ya samo musu abinci wanda yake na halal mai tsarki. Da suka je da lokacin nan kowane kuɗi ana buga hoton sarkin zamaninsa. Saboda haka da aka je sai suka ga kan cewar kuɗin da aka je na sarkin da ya yi shekaru aru-aru da mutuwa ne. Ina kuka samo wannan? Sai aka gane kan cewar ai ba 'yan wannan zamanin ba ne. Sannan sai suka je da su zuwa ga kogon nasu. Suna zuwa kogon nasu sai Allah ya daɗa ƙara sa musu bacci. Shikenan, kuma wannan baccin ba za su tashi ba sai tashin alkiyama. Amma ayar ta tabbata akan cewar na farko dai waɗannan salihan bayi ne, gashi Allah ya bayyana karamarsu. Na biyu, cewa jayayyar da suke yi akan tashin alkiyama, to Allah ku yana da iko ya kawo tashin alkiyama, domin gashi ya sanya su sun yi bacci har tsawon shekaru kamar yadda Alkur'ani ya bayyana 309. Wala bithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a. Suka yi shekara 309 a cikin kogon nasu. Bayan shekara 309 Allah ya tashe su. Saboda haka wannan aya ne akan cewar Allah yana da ikon ya tayar da mutane bayan sun kasance rayayyu. Kuma to wannan ya tabbatar da ai abin da ayar ta farko ta faɗa, wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Bayan sun yi bacci, bayan sun kasance sun yi bacci, Allah ya fadarabna, ai zai zo fadarabna ala adhanihim, ba mutuwa ba, bayan sun kasance masu wanda aka sa su suka yi bacci, sai Allah ya farkar da su. Wa kadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, dan su rinka tambaya tsakaninsu. To waɗannan su ne Ashabul Kahf.